أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a wannan lamba ta MTN. Wanda suke buƙatar magani da muka hada za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Ita kuma wannan lamba ta Z za a kira mutum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Bayani akan abin da ya shafi girman gaba, kaurin gaba, tsawon gaba. Wannan bayani ne da aka sha yin shi a ko'ina wajajen ba da magunguna da likitoci da masu ba da magani irin namu da masu ma da magani ta kowane janibi. Kamar yadda muka sani, Allah shi yake halitta, kuma har ya yi tsawa ga wanda suke canza halittar da Allah ya musu. So da yawa mutane suna kiran waya su tambaya ko kuma su turo saƙo cewa a ba su maganin ƙara girman gaba da tsawon gaba da kaurin gaba. Wannan ba komai ba ne yake kawo shi sai ƙanƙancewar daga ɗa namiji yake da shi. To kamar masana yadda suka yi magana shine a zahirancar halittarka, idan Allah ya halicce ka, kai ka san yanayin halittar da Allah ya yi maka tun daga dauri. Idan ƙaramin gaba gare ka, kai ka sani. In kuma yana da girma daidai gwargwado, kai ka sani. A'a, idan kuma daga baya ne yake ƙanƙancewa, yake zuƙewa, kai ka sani. Ko kuma daga baya ne yake wato ya zamanto ba ƙarfi sai ya riƙa faɗuwa lakab, kai ka sani. To wannan taimakon da za mu ba da ya shafi abin da ya wato ƙarfin gaba ne. Gaban mutum zai zama kamar lawashi ko kuma ya riƙa faɗuwa lagab, ko sai an zo saduwa, ana cikin saduwa sai ya faɗi lagab. Wasu kuma sai an zo kafin ma a fara saduwar zai faɗi lagab. To ƙarfin gaba da ƙwazon gaba, wannan haɗin shi zai masa amfani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ga wanda suna da tsawon gaba da kaurin gaba amma daga baya suka ƙanƙance suka dawo 'yan ƙanana, to mutumin da ya wannan haɗin gabansa zai dawo na asali yadda yake insha Allahu rabbi. Ga abubuwan da za a haɗa nan kuna kallo a gaban idonku. Na farko za a samu citta mai ƙoƙo, wato 'ya'yan ciki kenan. Na biyu za a samu namijin goro. Na uku za a samu tafarnuwa. Na huɗu za a samu kanumfari. Waɗannan ababen su za ka ɗiba ka haɗa su ka yi amfani da su. To yaya adadin haɗawa zai kasance? Citta mai ƙoƙo za ka samu kamar guda uku ko huɗu, sai ka ɓare ta, 'ya'yan ciki ake so. Sai ka samu namijin goro guda uku, sai ka samu wato kanumfari kamar rabin ƙaramin cokali, sai ka haɗa su guri guda sai ka dake su. Kar a manta, namijin goro da tafarnuwa za a yayyanka su a busar da su ne. Sannan sai a haɗa da kanumfari, sai a haɗa da ƙwayoyin wato citta mai ƙoƙo sai a dake. Yadda za a yi amfani da su, za ka riƙa ɗiba ƙaramin cokali kana haɗawa da zuma cokali 2 babba kana cinyewa. Da safe kai haka, da rana kai haka, ai da daddare. Safe kai haka, da daddare kai haka. Ko kuma ka riƙa ɗibar ƙaramin cokali kana zubawa a nono ko a madara, shi ma da safe da daddare. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Za ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka cikin yardarsa a abubuwan da muka faɗa maka, za ka ga yadda za ka samu ci gaba.
Allah ya sa a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da 'yan uwa domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon kuma. Ma'assalam.